Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda ta ce, "To," ta amsa idanunta na satar kallon keɓantaccen ɗakin da ta san cewa mahaifiyarta na sauka a ciki a duk sanda ta zo garin. Ɗakin a buɗe yake, sai dai an ɗan kara shi, hakan ya sa ba za ta iya gane da mutum ko babu ba. Da haka ta sanya kanta cikin ɗakin Inna Kulu da ke felle ɗaya, ɗauke da malale da leda da labule, gami da lailayayyen gadon ƙarfe da doguwar kujera ƙwaya ɗaya, wadda duk wannan gyaran aikin umminta ne. Tana shirin zama gefen gadon Inna Yalwa, ƙamshin turare ya ziyarci hancinta. Ƙamshi ne ta san cewa ba irin wanda Inna Kulwa ke amfani da shi ba ne. Hakan ya sanya ta soma baza idanu cikin ɗakin. Tashin farko jikinta ya soma rawa har ta kasa hayewa saman gadon ƙarfen mai tudu wanda ya sha katifa. Ta zame baki ɗaya zuwa ƙasan ledar ɗakin, ta zube ragwab cikin rawar jiki. Umminta ce zaune kan kujera ƙwaya ɗaya a ɗakin, sanye take cikin wani Lagos lace mai kyau da tsada peach color wanda aka yi wa ɗinkin buba ƙarama da plain zani. Hannunta sanye da awarwaro da zobe, haka wuyanta da kunnenta sanye da sarƙa da ɗan kunne. Ta yi fresh, ta yi kyau fiye da yadda ta santa ma shekarun baya. Tunda aƙalla yanzu ta kusa shekara 5 rabonta ta sanya ta a idanuwanta. Ɗaurin ɗan kwalinta daidai da zamani. Idanunta na kan wayar ta ƙirar Samsung touching da ke hannunta tana shafawa. Cikin rawar murya ta haɗa lafazin, "Ina wuni, Ummi?" Shiru ta ji kamar yadda ta zata, kamar babu wata halitta a ɗakin bayan ita. Ko motsi Ummin bata yi ba, bare ta saka ran amsawarta. Kai ka rantse da Allah bata san akwai halitta cikin ɗakin ba. "Ummi, barka da yamma, an yini lafiya?" Ta katse ta sake maimaitawa. Sai dai kamar wancan karon, wannan karon ma ko motsi bata yi ba, bare ta amsa. Abu guda ne ya bambanta, yanayin shigowar 'yan matasan yara maza guda biyu a guje. Ɗaya yana bin ɗaya cikin ɗakin suka afka jikinta suna rigima kan wani abun wasa. Sai sannan ta ɗago ta rungume wanda ya faɗo jikin nata tana duban babban da ke tsaye. "A'a, Abba yaya? Ba na hana ku irin wannan guje-gujen ba ne wai?" "Ummi, kun na sake jin wannan suna a bakinka." "Mami, nawa ne fa, ya bar nashi gida tun shekaran jiya da za mu taho na sako shi cikin trolley na. Shine yanzu ya ɗauke ya ce wai nashi ne. Shine za ka biyo shi haka? Ba na son sakarcin banza. Oya maza wuce ɗaki ka je ka canza waɗannan kayan da ka ɓata." Ta faɗa tana ware masa idanu. Hakan nan ya juya ya fita yana tuno baki. Shi kuwa wanda ke jikinta yana ta dariya abinsa alamun ya samu nasara. Idanuwanta ta maida kan Basma da ke kallon Aisha da ke takure gefe guda, kanta a ƙasa, tana son yin magana amma tana shakkan ummin tasu. Tsawa ta daka mata, "Fice a gun, kar na sake ganin ƙafar ki tsaye a nan wajen." "Amma mami." "Ubanki na ce, kama hannun Yusra ku wuce ɗaki ki gyara sauran kayanku da baki gama haɗawa ba." Kamar za ta fashe da kuka, haka Basma, matashiyar da ke da shekara 14, ta kama hannun ƙanwarta da ke da shekara 10 suka fice. Sai da ta ga ficewarsu sannan ta ɗaga Yasir da ke jikinta ta kama hannun shi suna niyyar ficewa a ɗakin. Sai sannan Aisha ta ɗaga kanta tana duban mahaifiyar tata da idanunta da ke cike fal da ƙwalla. Cikin rawar murya ta ce, "Ummi, ki yafe min don Allah duk abin da na yi miki, wanda na sani da wanda ban. Idan kika ƙara yi min magana, Allah ya isa ban yafe ba." Ta faɗa cikin tsawa, sannan ta ja hannun Yasir cike da tsantsar tashin hankali ta bi ta da kallo, ƙwalla na silalo mata. Suka ratse Inna Kulu da ke tsaye da kwano a hannunta. "Kuma ga naman naki, Binta," cewar Inna. "Samin a ɗakina," ta faɗa tana yin gaba. Hakan nan ta juya kuwa ta bi bayanta. Sanda ta dawo har Aisha ta gama cin kukanta ta gode wa Allah. Sai tuƙuƙi da zuciyarta ke mata kaɗai, muryarta a shaƙe suka gaisa da Inna Kulu. Ta kuma tambaye ta jikin kawu, ta sanar mata da sauƙi.
Ko kaɗan bata tada zancen abin da ya wakana tsakaninta da umminta ba. Wannan ba shine karo na farko ba da irin hakan ta taɓa faruwa ba. Shi yasa sam Aisha bata yi mamaki ba. Inna Kulu na haka ne saboda ba ita ta haifi umminta ba, ko tana hakan ne saboda alkhairin da take samu daga wajen ummin nata, kada ta yi wa kanta sanadi, saboda ta sani tsaf za ta yanke duk wani alkhairi da take mata matuƙar za ta shiga maganar da ta haɗa ta da Aisha. Biyayya kusan duk wanda ya ga yadda take yi mata za a ce take wa Binta, wanda hakan kusan kowa ke ganin bai rasa alaƙa da abin duniya da take samu daga wajenta ba. Zuciya da jikinta duka babu daɗi, hakan ya sanya bata iya tsayuwa ta ga dawowar kawu ba bare ta duba shi. Ta yi sallama da Inna Kulu da zummar za ta dawo gobe. Tana tafe tana share hawaye, sam bata ko biyo ta hanyar da jama'a suke wucewa ba sosai, don ba ta da buƙatar tsayawa ta yi magana da kowa, kasancewar tunaninta bai tare da ita. Hakan shi ya ba shi nasarar shan gabanta ba tare da ta lura ba, sai jan baya da ta yi da sauri sabida ganin inuwar mutum a gabanta ta hasken farin wata. A natse ta ƙare masa kallo, haƙoran shi a waje kamar yadda ta san su, yana washe mata baki shi ala dole fara'a. "Indo matata yau a gari." Kalma mafi muni da ta tsani jin ta kenan daga bakin Ɗanladi tun a shekarar baya zuwa yau. Bata taɓa ganin ɗan akuya mara kunya irinsa ba. Tun a baya neman tsari take da shi, balle yanzu da ta soma samun sa'ida da sauƙin wahalar rayuwa, ta kuma san inda duniya ta dosa. Bata iya amsa masa ba, illa ce masa da ta yi, "Ɗan matsa min malam na wuce, sauri nake." "Haba Indo, yanzu fi sabilillahi ke ba za ki haƙura ki karɓe ni a matsayin miji ba? Ki je ku zauna tare da ‘'yar uwarki, na ga dai ‘yar uwarki ce, abu shekara da shekaru amma kin kasa haƙura. Duk abin da na dinga yi miki sharrin shaiɗan ne da zuciya." Ɓacin ransa da wanda ta ƙunso ya taso ya tokare ta, cikin zafin nama da zafin zuciya ta kewaye shi fu ta yi gaba. Binta ya ci gaba da yi yana magiya, sai dai banza ma ta fi shi a wajenta, don sam ba ta masa kallon mai hankali. Ta sani cewa tsantsan ƙidahumanci da jahilci kaɗai sun isa su mai da shi mahaukaci tuburan, bare ga shegiya mai saurin tarwatsa rayuwar koma waye, wato ƙwaya da yake afawa lokaci-lokaci. Bata taɓa zaton idan yana da cikakken hankali zai iya tararta ya dubi ƙwayar idonta ya mata magana ba. Bai ƙyale ta ba sai da ya ga shigarta cikin gidan, sannan ya haƙura ya juya yana jin takaicin rasa Indo da ya yi. Yana ƙiyasta yadda ta yi kyau ta goge, da tuni yana can yana mora, yanzu gashi yana can yana fama da Ladidi. Keɓantaccen waje ne da yake ganawa da muhimman mutanensa, wanda a siffa ya fi kama da lambu. Waje ne mai kyau da ya ƙawatu da shuke-shuke da kujeru irin na kaba. Daga gefe guda wani magangarar ruwa aka yi mai kama da ƙorama. Za ka yi zaton ba cikin kamfani yake ba saboda yadda aka tsara shi. Kallo ɗaya za ka ma wajen ka fuskanci ɗan ƙaramin taro aka gama yi a wajen, saboda yadda grass carpet ɗin wajen ya ɓaci da robobin kayan ci da na sha. Khalifa na tsaye cikin mutanen wanda baƙi ne daga ƙasar waje, wanda za su yi haɗin gwiwa wajen buɗe wani kamfani. Da sauri ɗaya daga cikin yaran shi wanda ke riƙe da wayoyin shi ya matso inda yake tsaye, ya tsaya daga bayan shi kaɗan cikin girmamawa. "Sir, ana kiranka." Hannun shi kawai ya miƙa ya amshi waya yana ci gaba da magana da Mr. James. Vivo ɗinsa ce, ya san mai kiran ko da bai duba ba, amma duk da haka sai ya duba screen ɗin. Khadija ce kamar yadda ya zata. Bai samu damar ɗaga wayan ba har sai da ta kusan kammala maganarsu da su da Mr. James. Suka yi sallama da su suka shiga motocinsu suka fice daga kamfanin baki ɗaya. Da sauri ɗaya daga cikin yaran ya sake matsowa da niyyar amsar wayar ya danna ta. Ɗaga masa hannu Khalifa ya yi sanda ya danna kiran Khadija, sannan ya ja baya jikin wasu flowers da aka yi ado mai kyau. "Muhammad, ni kake ƙin ɗagawa waya?" Abinda ta soma faɗa kenan. Kaɗan ya cije lips ɗinsa kana ya ce, "Afuwan, ina wani uzuri ne. Mun tashi lafiya?" Sai da ta ja tsaki kafin ta amsa masa. "Lafiya lau, ya ake ciki ne wai? Gaskiya jiran fa yayi yawa. Har yau kana nufin kuɗin ba su samu ba?" Danne ɓacin ran shi ya cikin dakiya ya ce, yana kaɗa kai tare da tabbatarwa kansa ita ma Khadijan ta faɗi, bata kai labari ba, bata kuma cinye jarabawarsa ba. "Su nake ta ƙoƙarin haɗawa ba su samu ba, 10,000 ne kawai ta samu." Can ƙasa ya ji ta ja tsaki tana ƙunƙuni sannan ta ce, "Ka kawo 10,000 na toshe wata kafar, da babu gwara babu daɗi." "To shikenan, kar ka wuce ƙarfe 4 saboda ina son in fita." "To babu damuwa." Ƙit ta kashe wayar. Ya cire ta daga kunne yana kallon ta.
gami da kaɗa kai. Har yau dai jiya yau, dukkansu kaman tare aka haife su, tsabar kamanceceniyar hali. Ya talaka yake wanda bai da komai kafin ya samu macen aure a wannan zamani? Ya talaka mara abin hannunsa yake kafin ya samu soyayyar gaskiya? Da wannan maganar zuci ya miƙa wa Jibril wayar, ya amsa yana miƙo masa ɗaya daga cikin keɓantattun wayoyin nashi wanda kira yake ta shigowa tun ɗazu. Bai bashi ba ne ganin wata wayar yake amsawa. Karɓa ya kara a kunne, kana ya soma takawa yana barin wajen. Yana fita ma'aikatan suka shigo suka soma aikin kintsa wajen da kwasar da duk wata dauɗa ko shara komai ƙazantarta. Kusan jiran da ya saba yi mata na yau ya wuce na koyaushe. Bai damu sosai ba saboda maganar da yake cikin waya tun ɗazu ta ɗauke masa hankali. Ya jima tsaye ƙofar gidan sanye da wani yadi mai sauƙin kuɗi wanda aka yi wa ɗinkin riga iya gwiwa da gajeren hannu. Irin yadukan nan ne da ake saidawa a kan farashi mai sauƙi. Duk da haka yadin ya masa kyau saboda baiwar ƙirar da Allah ya yi masa. Daga takalmin ƙafarsa har zuwa hularsa masu ƙaramin kuɗi ne, duka baƙaƙe. Mota uku ce ta masa rakiya, sai dai yau sun shigo har cikin layin amma suna tsaye bayan shi ƙofar wani gida da aƙalla daga gidan zuwa gidan su Khadija gida huɗu ne a tsakaninsu. Waya ya ɗaga ya kira ta, "Gani nan," ta faɗi sannan ta kashe tana jan tsaki. Kamar wani kuɗin arziki ya kawo min. Sai kyau iya kyau, amma babu abokan tafiya. Wannan da kyan da yake da shi, da shi ne kuɗin shi kuma mummuna da da sauƙi. Kyau ba kuɗi ai wahala, kyau ba kuɗi ai wahala ce, tunda ba da shi za ku rayu ba. Ba kuma kyan za ka laƙa a goshi ka yi yawo da shi ba. Ta faɗi ita kaɗai tana mita sanda take gyara yafan mayafinta. Babu wata cikakkiyar fara'a a fuskarta, haka ta iso. "Mun yini lafiya?" "Lafiya lau, ya mutan gida?" "Suna lafiya," ta amsa ciki ciki. "Ina saƙon?" Ta buƙata kai tsaye saboda tana tantamar idan ko ya kawo ɗin. "Ga su nan," ya faɗa hannayensa na harɗe a ƙirji ba tare da ya motsa ba. Yana karantar yanayinta, al'amarin na sake bashi tsoro da mamaki. Sai ya cire hannunsa ɗaya ya saka cikin aljihun wandonsa. Ganin haka ya sanya ta ɗan saki rai sannan ta ce, "Okay, mu shiga da cika ciki mana." Ta faɗa tana duban ƙofar gidan sannan ta maida idanuwanta kan shi. Kafaɗunsa ya ɗaga duka biyun yana ci gaba da ƙoƙarin zaro kuɗin ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Ba sai na shiga ba, abin da kika fi buƙata na kawo miki kawai. Mu yi sallama na wuce." Bata fahimci komai ba, hakan bata ce komai ba, saboda hankalinta duka yana kan kuɗin da ya ciro a aljihunsa, wanda kai tsaye bata ce ga adadinsu ba. Bandir-bandir ne sabbi ƙar a miƙe na 'yan dubu-dubu guda biyar, sai 'yan ɗari biyar-biyar kuma daban. Wanda can ya maida su aljihunsa ya ƙirga 'yan ɗari biyar-biyar ɗin 10,000 ya miƙa mata, yana kallon ta. "Lissafa ki ga sun kai." Amshewa ta cike da zumuɗi ƙasar ranta tare da fatan samun ƙari ta lissafa cikin ƙwarewa sannan ta ce, "Sun cika." Sai ya kaɗa kai ya sake ciro waɗancan bandir ɗin yana duban ta ya ce, "Nawa kika ce kina buƙata a baya?" Fari ta da ido, daɗi na ratsa ta. Addu'a ta ta karɓu. Cikin zumuɗi da ya kasa ɓoyuwa ta ce, "40K kawai nake buƙata, ina zaton za ta ishe ni komai da komai." Sai ya miƙa mata duka kuɗaɗen hannun nasa ya ce, "Za ki iya gane nawa ne nan ko?" Cikin zumuɗi baki a washe ta ce, "Yes, duk bandir ɗaya 100,000 ce, duka wannan 500,000 kenan." Kai ya gyaɗa hannayensa soke cikin aljihunsa ya ɗan shaƙi iska sannan ya ce, "Ki riƙe duka na baki." Idanu ta waro baki ɗaya tana jujjuya kuɗin cikin ruɗewa ta ce, "Kai Muhammad, please, da gaske kake? Dama ka samu kuɗi kake ta min wasa da hankali haka? Oh my God, sweetheart, na gode, na gode. Dama ni na sani ba za ka bar ni na ji kunya ba. Dama ashe wasa kake min?" "Eh, gwada ki nake, kuma kin yi failing. Baki ci wannan jarabawa ba Khadija. Kin faɗi warwas har abada." Sai kuma ta dan saurara daga murnar da take tana dubansa cikin mamakin kalaman shi. Kamar yaya? Wace iriyar jarabawa? Murmushi ya fidda mai kyau wanda ya sake fitar da kyan surar shi. Sai ta ga yau ta ga yafi kullum yi mata kyau. Ya zaro wayarsa yana dannawa wanda Khadija ta bi da kallo. Idan bata manta ba, wancan satin ta taɓa tambayar kuɗin wayar ta ji ta fi ƙarfin kanta. Don har saurayinta ta tambaya ya siya mata ita, a sannan ya ce ba ta da hankali. Ashe ba ƙananun kuɗi ta ɓaro masa ba. Cikin burgewa take bin wayar da ido. Idanunsa na kan screen ɗin wayar ya ce, "Kuɗi kike so Khadija, ba ni ba. Kuɗi sun fi miki soyayya ta. Su ne gaba da komai a wajenki. Ga su nan na baki su a madadina. As from today, Ki saka a ranki ba ki taɓa sanin wani mai suna Muhammad ba a rayuwarki ko mai kama da shi. Ki sa wa ranki kamar a mafarki alaƙar mu ta taɓa wanzuwa. Ya ƙara shi maganar yana kashe wayar tare da maida ta aljihunsa, fuskarsa ƙunshe da murmushi wanda take cakuɗe da mamaki, haushi, al'ajabi da takaicin halayyar 'yan matan yau. Yayin da ta saki baki kawai tana bin sa da kallo saboda lissafinta da ke neman dagulewa lokaci guda. Kunya da tsoron rasa shi a sanda ta fahimci waye shi suka dabaibaye ta. Tsoron suɓucewarsa daga hannunta a sanda ta gane cewa type ɗinta ne shine suka cika ta. Cikin ƙoƙarin kare kai ta buɗe baki da niyyar bawa kanta kariya, sai dai isowar motocinsa wajen ya sa ta kasa furta komai. A gabanta Ilyas, ɗaya daga cikin yaran shi, ya buɗe masa bayan motar ya shige ba tare da ya sake koda waiwayarta ba. Tana kallo suka janye motocin suka fice daga layin suka bar ta tsaye riƙe da rafas ɗin kuɗi. Har suka ɓace daga layin tana tsaye tana bin kyawawan baƙaƙen motocin da kallon mamaki ya daskarar da ita. Da gaske wannan shine ainihin Muhammad ba wanda ta sani ba? Shin mafarki take ko gizau idanunta ke mata? Sai ta maida idanuwanta kan kuɗin tana jujjuya su tare da ƙare musu kallo. Ƙwaƙwalwarta a ɗaure take, tamau ta rasa me za ta aiwatar. Ta kai hancinta ta shanshana su, wani irin lallausan ƙamshi suke fitarwa irin mai kwantar da zuciya. Take nadama da dana sani suka lulluɓe ta. Ya aka yi ta kasa ɓoye zalamarta? Ya aka yi ta kasa gane cewa Muhammad ba ƙaramin mutum ba ne? Iya motocin kawai da ta gani na biye da shi da kyautar da ya mata a yanzu sun isa ba ta amsar cewa shi ɗin wani ne, shi ɗin isasshe ne. Sam ba ta jin za ta iya haƙura da shi. Asara ce da ba za ta iya jurewa ba. Samun irin su Muhammad a wannan zamanin tamkar gudun ya da ƙanin wani ne ga 'ya mace, mai rabo ke samu. Za ta san yadda za ta lallaɓa shi ta dawo da shi cikin rayuwarta. Tabbas sai ya zama mallakinta, cikon burin rayuwarta kenan. Jiki a saɓule ta juya ta shige gidan tana gyara riƙon kuɗin a hannunta. Zuciyarta cike da zulumi da fargaba kada ta rasa Muhammad daga rayuwarta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.